Ba har zagin sa kake ba? Ba har zagin sa kake ba? Dakata babba.
Wai kai ba ma'aikaci bane dama?
Dakata. Uwarka ce. A ina ka je ka ɗauko ni? Dakata. A gidan uwa ka ɗauko ni ba ofis ka ɗauko ni ba? Eh? Za ka ce ba ɗan sanda bane ni? Ƙarar da ka shawa ba daidai ba ce. Duk kuma cin mutuncin da ya ma kai ni na gani, ka yi haƙuri ka koma. Ka koma kuna shiga da ƙara ba bisa ƙa'ida ba. Ni yanzu gashi kana nema ka ɓata min lokaci. Time ɗin fita aiki na yayi. Don haka ni yanzu sai an jima in ka taho to ni.
Kai! Bayar kuma sai na sami gida zan tashi.
Dakata babba.
Kai ɗin banza, akwai ɗan iskan da za a kawo ya zo ya ce tashi.
Dakata. Zo mu je. Dakata babba, bari mu je mu dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina zuwa da babba. Babba dakata, dakata. Ni fa ziyara muka kawo ma fa. Ziyara muka kawo ma, yace akwai wani sabon malami da aka yi a unguwar nan ya sauka. Yace sai na je na ganka domin in na bi.
Wala ba kai ba ɗan sanda bane.
Kulocin ɗin nan ne.
Wa ma ne ko a gaje ka.
Wannan shine?
Shine.
Kai baka da hankali ma na lura. Dan iska ne kai. Kana bako kai dan gari ko ƙara? Eh? Sallame hakan da Allah.
Ba zai iya bikin ɗin nan ba wallahi.
Hannun kai na shiga. Yana kaga haka zaka riƙe kyamarar nan haka.
Tun kafin gaba Isa na ce ɗan iskan nan ya zo.
Mu je. Stand rolling.
Kana ji Jamilu? Wannan kake nufi? Wannan ai nawa ne. Dama wannan ka kawo ƙara.
Stand rolling. Action, pick up.
Yawwa ofisa, ga nan ya fito, wannan shi ne.
Wannan?
Eh.
Wannan?
Eh.
Wannan ai nawa ne ai. Amma kai dan iska ne ai.
Ban gane ba.
Mutum mai mutunci daraja a unguwar nan shi zaka zo kai ka kawo ƙara? Kana bako? Wannan ƙarar da ka shiga ba daidai ba ce.
To.
Ba daidai ba ce ƙarar da ka shigar. Sai mun koma akwai bukin.
Kai!
Ban yi.
Ofisa, na riga na biya ka fa.
Dakata babba. Dakata.
Kai.
Kaga babba.
Kai.
Dakata. Kaga.
Muje.
Ban haƙuri ka bani ne aiki na kawai. A buhu zan kai shi.
Ba damuwa.
A buhu in ɗaure shi ɗora shi aka. Sai ofis. Mu je mu kai wa sabon CSP shi. Kan giyo ka san amai promotion.
Eh, na ji labari.
Amai promotion. An ƙara mai matsayi saboda jajircewarsa da aikinsa.
Gaskiya ne.
Ka bar ni kawai don zuciyata ta tamfice ta hau. Salamu alaikum. Salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam ka dakata mana. Ba ka shigar da ƙara ba kai dai? Tunda ka kawo gidan ka bannin aiki na. Eh, ko baka san wa ka ɗauko ba ne? Ni ne uban artabu, duk hoto da babu wanda bai san ni ba. In dilan ƙwaya ne, dilan wiwi, dilan sholisho, dilan madar suku daye, duk gagarar mutum idan aka kawo ƙararsa za a ce ina uban artabu. In ma ba na na fita aiki za a kira a ce in dawo, an san sai dai ni. Don haka bani yanzu yana fitowa ɗauke shi in buga shi da ƙasa. Kar ka yadda kuma ka ban haƙuri, kar ga ina aiki ka ce za ka ban haƙuri. Baka zo da emtin buhu ba ne?
Ba empty.
Don so nake ba na so in kai cikin ofis, ake a cikin buhu. A buhu nake so in ɗaure shi in kai shi ofis.
To shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na gaya ma fa ofisa, mutanen nan ba su da mutunci fa.
Ka bani za ku koya min aiki ne? Ka bani in yi aiki na. Salamu alaikum. Kaga laifi kan laifi kenan. Ya yi min diragin. Kusan awa na ɗaya a gurin nan ina jiran sa akan ya fito mu tafi ofis da shi.
Da mutunci mutanen nan. Da nake gayawa ba gani kake wani abu ba. Salamu alaikum.
Dakata, ba na so ka shiga min aiki. Ka bani na aiki na. Ka bani na aiki na. Yana fitowa na ɗaga shi in buga shi da ƙasa. Duk ofis ɗinmu, duk iskancin mutum, duk gagarar mutum, duk ƙarfin mutum, idan mutum ya laifi ana cewa ina uban artabu. In dai a hoto da ne, za ka ji an ce.
Salamu alaikum, ya fito ofisa to.
Don haka yanzu yana fitowa zan ɗaga shi in buga shi da ƙasa. Kar ka bani haƙuri.
Ni zan Mutanen suka ci mutunci na.
Kar ka bani haƙuri. Kana da emtin buhu?
Ina da.
Don so nake a buhu nake so in ɗaure shi.
Ina da
In kai wa kan giwa shi.
Dan Allah ka duba ka gani.
Dan Allah ku daina haɗa dialogue.
Mai boda ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ko ga haƙoran nan layin baka yi ba abinci ba sai kai ta yi bakin karauni wallahi.
Yanzu mai gida, ya magana ankon nan daga ci za ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ana magana ya za a ci da kai, a ci abinci a ƙoshi, kina magana anko?
To yanzu ya kake so ne idan na je gidan bikin na fita daban?
To yanzu ke ki duba Allah. Ko a haka kika je wani gidan biki ne zaki tafi a haka arena ki?
A'a wallahi mai gida, ai duk suturar da zaka sa in dai ka je gidan biki ba kai anko ba, kowane iri ne. Kamar ji zaka kamar ba kai ba ne, kamar ba.
Bisa sunna babu wani hanya da aka ce ka rinka yin anko. Ku abubuwan nan da ake so a rinka dora ku a kai, ki rinka bari Allah ya taimake mu ma yanzu wannan dan siyasar da zai kawo mun kwangila in mai rubutu in nuna mai shi akan karagan mulki in dan anshe wani abu a hannunsa ma, sannan sai ki sassako abubuwan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ustaz. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya kuke?
Yanzu saboda Allah, saboda ka ba mu hayar gida, babu wani kwankwasa ƙofa ko kuma ka turo yaro, sai dai ka shigo gida direct.
Ba gidana ba ne? Gidana ne fa. Gidana ne. Abin da ya kawo ni duk ba wannan ba ne, na zo in gaya ma ne gobe hayar ka za ta ƙare.
Inna
Gobe gobe. Don haka a tanadi kuɗi na don kar a min irin na wancan a dinga bani da ₦5, ₦10. Ni daman hayata ma na fi so in ce in bai wanda zai ce kawo akawun ɗinka a turo min kuɗi na.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harka da bil'adama ma wani zubin ganganci ne wallahi.
Na gaya ma dai.
Yanzu saboda Allah ya dube ka, yanzu in girma ake duba, ta ya za a ce kai kana da wannan gidan?
Ha? To Allah ya bani.
Inda auki ake dubawa, saboda Allah ya tsaga maka wannan kaddarar gidan, sai kenan sai yanzu ka buka rinka tada mutane hankali. Ka ba bari notice din ya kare, a dan shiga wani kwanaki ka gani, amma kawai bai ma kare ba ka zo ka ce min kuɗin haya.
Ai ya kare, gobe ne fa, daga yau gobe ne fa zaka bada kuɗi. Ai ya riga ya kare. Ni dai na zo na gaya ma, idan ba haka ba, idan na dawo gobe, idan ba a nemi kar a min irin na wancan. Na ga wancan ma masallaci da suka taimaka ma. Don haka yanzu ka nemi kuɗi na duk inda yake, idan na zo ka bani in wuce, in ba haka ba wallahi waje zan sa a yi da kai.
To.
To na gaya muku ne.
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, amma ina so idan za ka shigo gidan nan ka rinka min aiki ko ka rinka ƙwanƙwasawa. Idan na tashi ba kowa a ciki, kana da ikon ka shiga ko ina a nan. Amma yanzu ina magana da mai ɗaki na, banda Allah ya sa ita ma 'yan manyan mutane ne, tana da hijabi a jiki ko ta sace jikinta, da shi ke nan sai dai ka hango ni, watakila ka ɗauke ni ka rinka sanya a Facebook.
To ai gidana ne, da koyaushe ma zan haya fa kake a gidan nan malam. Da Allah malam.
Idan gidan ka shine zaka to ka shigo gidan matan aure zangan zanga.
Ah, to ba gidana bane?
Tun daga nesa.
Da koyaushe ma zan iya shigowa gidan nan.
Rabu da shi, rabu da shi, yanzu sai mu matsa mai ya ce mun zage shi, sai mun tashi a yau.
Yanzu ma kuna za ku tashi. To don haka ni yanzu zan wuce.
Ba damuwa.
Abin da nake so da kai, na gaya maka a nemi kuɗin nan, don idan na zo gobe babu kuɗin nan, wallahi tallahi ni na san yadda zan yi da kai. Kuma yau ra'a mun irin na wancan a dinga bani da ₦10, ₦5, a wancan baya da masallaci suka taimaka ba.
Abin da
Ni kana ƙara mun irin wannan abin, na gaya ma da ni kuma na tafi a
Wai mun ci wata 12 kenan. Watannin nan shiga suke yi wallahi, baka yi da fita ba sai wani ya shiga wallahi.
An haɗu da ɗan tijara.
Kai, kin ji kuma ke yanzu kin ga magana a kwan sai a mai da ita gefe. Yanzu bawan Allah nan gaba ɗaya da kin ga mun fara tara kuɗin nan, saboda na san mitarsa, in je in kai mai kuɗin nan kika ce sai an yi miki wannan plasma ɗin nan. Plasma ɗin nan aka zo aka yi plasma ɗin nan, daga tashi sanya raket kika je hota ta tarwatsa. Dan bawan Allah nan ke sara ba imani ne da shi. Iya kallon wannan plasma ya ce 6,000. To lokacin ya kawo
Wai wannan ɗan gwangwan ɗin?
Shi fa ɗan gwangwan ya haɗa ta a cikin gwangwan. To wallahi yana ga to koma ciki ko in yi waje ne.
Wanda dai ka yi wajen, ka ga yanzu ma ba abin da za mu ka je ka ɗan samu mana mai gida.
To ba damuwa, ba damuwa, ai Allah yana nan, ba za mu wulaƙanta ba. Dan ka hana a shigo da abinci sai wani ya kawo wallahi.
To Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Ni ba na son wasa da dukiya. Gidan nan da an ba an lalata mini. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dan Allah ofisa, ka duba ka gani. Duba ka gani wani abu da aka mini. Wai ko ba kuwa ne a ɗakin ne?
Dakata mana, dakata mana.
Haba da
Kada kare doka kuma mana.
Alaikum salam.
Sannu.
Ina mai gidan?
Wallahi ba na nan. Ina ne?
An yi kawo ƙararsa ne ofis.
Ba bawan Allah. Kai da aka ce maka kwana 3 shine daga yin kwana ɗaya sai ka dawo, kai haƙuri mana.
Ni na riga na karɓi kuɗin wani, ba zan haƙura ba. Na riga kulla, dan Allah dan Allah ofisa, ka duba ka gani. Duba ka ga yadda aka lalata min gidan nan.
Shine har da zuwa da police.
Ku fito, ku fito.
Ba dole ba in zo da ɗan sanda.
Ga wa'annan mutane da ganin su ba masu gaskiya ba.
Matsafa ne, na gaya ma.
Har da laya suka sa domin su baki kai magana.
Na gaya ma.
Yanzu abu ɗaya da zamu mu je in yanko tarakuna mu zo duk a fita musu da kayan su.
A ni tun da na riga na sallame ka ofisa, yanzu za a fito musu da kaya, na karɓi kuɗin wasu.
Kwana 3 aka yi da shi.
Ina mai gidan? Ina mai gidan?
Baya nan.
Ina ya tafi?
Ya ɗan je za a kawo mishi wani kuɗi ne, ya yi wani abu.
To yanzu za mu je mu dawo, nan da minti 10 za mu je mu dawo.
Ofisa, wani irin aje a da a shiga a fito musu da kayan su bar gidan nan.
Ai ba ma so mu kare doka ne.
Haba.
Shi aiki ɗan sanda ba aiki ba ne irin.
Amma kwana 3 aka yi da kai, daga yin kwana ɗaya shine za ka zo.
Aiki ne na
Na karɓi kuɗin wani, na karɓi kuɗin wani, na karɓi kuɗin wani, kawai ni gidana za a bar
Yanzu abin da nake so da kai, dakata. Kana ji na? Yanzu mu je mu yanko tarakuna duk mu zo fita musu da kayan su kawai. Tunda na gane ba mutanen arziki ba ne. Har wata laya suka sa a nan domin su kau da hankalinka sai baki an kawo karɓa.
Na gaya ma matsafa ne, ka duba ka ga wayan nan, ka duba yanzu aka ake wayarin a nan, ka ga wayarin a ƙofar ɗaki, haba ofisa.
Kaga tarkace duk sun faffasa masu
Na gaya ma ai. Na riga na gaya ma.
Ni ya cinye gidan ma suke yi. Wannan in ba kai daga ba cinye gidan nan za su.
Cinye mun za su yi mana. To abin da nake so da ke, kina ji na, idan na dawo gobe idan buku tahi daga gidan nan ba yana uwar watsi da ku. Kin ji na gaya miki ko? Ki gaya masa ya zo mai gidan nan, ki zo mu tafi mu
Lafiya, kana ta sallama tun daga can gurin sai ka buɗe ƙofa.
Mai gidan yana nan?
Dakata.
Baya.
Salamu alaikum. Hajiya, barkan ki dai.
Ni fa ofisa ɗaya, ni duk ba nan abun ba ne ya kani.
Coach ɗan tsaya. Kin gane?
Ba kya fitowa ma a gani.
Suna yi kana yi kai ma.
Okay, gashi to.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na fi zuba wanda aka fi sani da Official. To don haka kun ga dai ofisa, in ba ku danna subscribe ba zai shigo har kan wayar kai kama ka. Abu mafi sauƙi ka danna subscribe kafin ofisa ya fara aiki. Yawwa, ku shiga Jamil Hausa TV ko Yawwa, ku latsa ƙararrawa, ku latsa subscribing.
Wannan haka yake.
Ko da a hanya aka kama ka, in dai ka bugo wa ofisa waya, in dai ka yi subscribing zai waya ce a cika ka.
Wannan an gama.
Yawwa.
Wannan haka yake.
Yawwa.